Ba ni da kuɗin da zan dinga zuwa gonan barantana a yi noma, amma saboda babana ya ce ka nemo jari. Yana da jarin da zai bani amma bai bani jarin ba, ya ce ka je ka nemo. To na cracking brain ɗina, na ce to ni nemo jarin nan kan in je gona mana. Shine na nemi waɗannan gonan da ke wani na roƙe shi, na ce ya yanka mun gona, ina son yin noma. Ya ce kai da babanka mai kuɗi ne, me zai sa ka je ka yi noma? Sai na ce to ai baban nawa ne ya ce in je in nemo jari. Sai na ce masa to ni dai ya taimaka ya bani gona. Akko daga nan cikin garin Gombe is about kusan kilomita 25.
Kai, da
Amma da keke nake zuwa, in je in dawo, in zo in ba da kuɗin hayan keke. To da gonan na fara, sai na gane kuɗin hayan keken zai gagare ni, sai na ce to bari in je in rataye fartanya, in je in yi walka a wani gona, gonan wani. In na samu kuɗi sai in zo in biya kuɗin keke, sai garin kwaki da ƙarago wanda zan dinga tafiya da shi.
Kuma a wannan lokacin mahaifinka yana da kuɗin da duk zai
Duk wannan zai iya yi. Ina noma lokacin kawai ina waigawa na ji horn ɗin mota, ina juyawa sai na ga motar babana ne. Kawai yana zuwa sai buɗe boot ɗin mota. Ko fe'i da Fulatanci, ko fe'i e wuro, sai ya ce min wala ko ɗume. Kawai sai buɗe min boot ɗin mota, sai ga taki buhu biyu, ga kwano. Me zan gani? Kawai sai na fashe da kuka. Ya ce don ni ya zo. Wannan abun kullum na tina abun sai in gani duk duniya duk abun da mahaifina ya yi min, wannan abun da ya yi min to yana taɓa zuciyata, yana nuna min irin ƙauna da soyayya da mahaifina ya nuna min. To ina mamaki, ya sayi amfanin gonan nan, maimakon a jira a kai kasuwa ya ce ya biya ni. Maimakon in jira in samu kuɗin da na sayo kaya ya ƙara min, ya sake ƙara min, ya sake ƙara min three times.
Sau uku.
Sai nake cewa to ashe mahaifina ya yi min haka ne in nemo jari da kaina, shi kuma ya zo yi supporting ɗina. To wannan ya nuna min wani tarbiyya wadda in ka zauna da iyaye za su gwada ma ga abin da zai taimaki rayuwarka har ma ya taimaki rayuwar 'yan uwanka ma gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Nasir Rabiu kamar yadda kuka sani. Yau a cikin shirin Rayuwata mun yi tattaki mun tafi jihar Gombe inda za mu tattauna da Alhaji Abubakar Manga Usman ɗan Makwayan Gombe. Ranka daɗe, muna maka barka da wannan lokaci.
Barka Nasiru, barka da zuwa.
Kuma mun gode sosai da yadda aka tarbe mu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan shiri namu na Rayuwata shiri ne da muke tattaunawa da mutane waɗanda suka yi shuhura da kuma mutanen da suka ba da gudunmuwa a rayuwar al'umma. An sani duk inda aka yi maganar sarakuna, hakimai na gargajiya ba su da wani aiki illa yadda za a yi su taɓa rayuwar al'umma su kuma ba da ci gaba don kowa ya zama ya samu rayuwa mai kyau. Na san a cikin wannan tattaunawar za mu tattauna abubuwa da dama wanda suka shafi irin abubuwa da kake na alkhairi, musamman a ɓangaren abin da ya shafi rayuwar al'umma, musamman a nan ƙasar Gombe. Na san masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihi a taƙaice.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko ina gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙaddari yau ga wanda nake gani kullum a social media yana yawo, yau sai gashi ya yi tattaki har cikin gidana.
Masha Allah.
Yadda Nasiru da kai da abokin tafiyanka ko abokan tafiyanka kuka zo, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da ku gidaddajin ku lafiya.
To amin dan ya Rasulullah.
Kamar yadda ka tambaye ni, ɗan takaitaccen tarihi na, ni sunana Abubakar Manga.
Wadda ake ce min Abubakar Manga Usman Amu. A cikin gida ni takwaran wani Modibbo ne, wani shehin malami, wani babbanmu, kakanmu. To shi ma babbanmu kuma ya zo, shi ma ana ce da shi Modibbo. Abubakar ne sunansa, amma saboda girmamawa Modibbo ake ce masa.
Masha
To ni kuma ba a iya ce min Modibbo, sai ana ce min Malam. Wanda ya san ni shekara 50 da suka wuce, sunana Malam.
Masha Allah.
To an haife ni a cikin garin Daɓan Fulani, ƙaramar hukumar Kwami a cikin jihar Gombe, a 1 ga watan January 1973. Na yi daga can Daɓan Fulani, mahaifinmu hijira ta kama shi, ƙaura kenan. Ya zo ya dawo Gombe da shi da iyalansa. To lokacin ina shekara 5, kusan shekara 5, ban wuce shekara 5 zuwa 6 ba, aka ƙauro da mu. So daga nan na zo na yi primary school a nan Gombe, a wata primary school da ake cewa Herwa Gana Primary School. Daga nan na gama Herwa Gana Primary School, na shiga 1980, 81, mun gama 86. Daga nan na ci gaba da secondary a wata makaranta da ake cewa Government Comprehensive Day Secondary School, makaranta ce ta je ka dawo. So bayan nan sai maganan Federal College of Education, NCE. Na je na fara prelim, na yi aji ɗaya, NCE 1. Sai a cikin kasuwancin, Allah ya yi wa kasuwancin albarka, na sayi shago. Mahaifinmu ya ce, Allah ya ji kansa da rahama.
Allah ya masa rahama.
Amin. Ya ce to in zaɓi ɗaya. Gashi na yi NCE 1, zan je NCE 2. Ya ce to ko dai in ci gaba da makaranta ko kuma in bar, in dawo kasuwa. Shi duk wanda na yi duk ɗaya ne a wurinsa, tunda makaranta ma sana'a ce, kasuwanci ma sana'a ce. To na ce to in ya yarda zan bar karatu, zan dawo in buɗe shagona. Ya ce Allah ya yi albarka. To na zo na buɗe shagona. To amma dai ina da zimman son karatun, saboda ina son yi advanced level at least, ko da ban je na yi digiri ba. To ya kamata a ce ina da ko diploma ko NCE.
A wannan lokacin.
A wancan lokacin. To amma dai na biyu umarnin shi mahaifin namu, ya ce ba a haɗa abu biyu, ba a haɗa taura biyu a baki. Akwai buƙatan a yi ɗaya, ko dai in ci gaba da karatuna ko kuma in ci gaba da kasuwanci na. To na dai yadda da maganansa, na ajiye karatu NCE, na zo na ci gaba da kasuwanci na. Kasuwanci kuma wannan shekaran Allah ya kaddara na yi aure a 1996.
Masha Allah.
To daga nan dai ina da zuman son karatu. A 1997 sai Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, ATBU, suka buɗe consultancy service a nan, the same makarantar da na FCE Gombe. Mu ne first batch a wurin. So na nemi admission, aka bani admission. Da yake wannan lokaci zan iya haɗa makaranta da kasuwa, saboda part time ne. So daga ranar Juma'a, Asabar shine kwanakin da ake zuwa makaranta. To na ga dai zan iya squeezing time, na shawarci shi mahaifina, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa.
Allah ya Masa rahama.
Amin ya rabbi. Ya ce to babu damuwa, tunda ai ba kwanakin ba duka kwanaki ba ne na sati, kwanaki 2 ne, amma nan ba zai affecting kasuwanci na ba. To Allah cikin ikonsa na samu a nan dai na yi business management, na karɓi diploma na. A layin abin da ya shafi almajiranci na addini, Na yi karatun Ƙur'ani a wajen malamina Malam Abubakar, ana ce da shi Malam Buba Madaki, yanzu shine limamin masallacin Ƙofar Madaki a nan Madakin Gombe, a nan Madaki, wata unguwa da ake cewa Madaki. Da a nan unguwanmu yake.
Masha Allah.
To yana raye, a wurinsa na yi karatun Alƙur'ani. Da ya tashi ya koma Madaki, na ce wa babanmu zan je in yi almajiranci. Ya ce za ka iya?
Masha Allah.
Na ce, ya ce to karatunka na boko? Na ce in na je na haɗa Ƙur'ani zan dawo in zo in yi na boko. To amma da yake lokacin shi malamin namu da ya ƙaura, inda ya ƙaura wurin jeji ne. Da na zo na yi kwana ɗaya biyu, one week dai abun ya gagara, na dawo gida. To daga nan babanmu sai ya ɗauke mu ya mai da mu wajen maƙwabcinmu, akwai marigayi Malam Idi. To a wurinsa na ci gaba da karatu har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na sauke a wurinsa.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kansa da rahama shi ma.
Allah ya masa rahama.
To bayan nan mun yi karatu akwai wajen Malam Isiyaka Zakariya, ya sa mana littattafai daban-daban. To wannan shine a ɗan takaitaccen tarihi na.
To alhamdulillah. A ranka da ka yi maganar kasuwanci. Na san al'umma da dama za su ji wani irin kasuwanci kake kuma yaya aka yi ka fara kasuwanci, tunda ka yi maganar cewa mahaifinka ɗan kasuwa ne kuma ya yi ƙoƙarin nuna maka kasuwanci sosai. Na san masu kallon mu za su ji wani irin yaya aka yi ka shiga kasuwancin.
To alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, ni sana'ar mahaifina yana yin sana'ar kayan provision.
Na'am.
A wancan lokaci yana shi dila ne a PZ. Kowa ya san PZ a jihohin arewacin Najeriya, suna da depot a Gombe, Yola, Maiduguri, Kano, ina ji har da Bauchi a dai arewacin Najeriya inda na sani.
Na'am.
So shi dila ne a PZ kuma a layin gishiri. Shi ne shi ba dila ba ne, in dai ka je ka kawo gishiri a jihar Gombe nan ko ya kai tirela 20, shi zai siya, zai cike kuɗinsa zai baka, amma shi bai je kamfani ya siyo ba. To a nan dai na fara samun basira da hikima akan abin da ya shafi kasuwanci.
Na'am.
To bayan da yake Allah bai kaddara min abubuwan da yake sayarwa ba, ni sai na yi tunani ya kamata ni nan na ga cewa ya kamata ni in fara sai da takalmi.
Na'am.
Takalmi roba, slippers, da kuma irin sau ciki wadda Fulaninmu suke sawa na roba wanda ana ce da shi shege da gudu.
Na roba. Na'am.
To wannan shine kasuwancin da ni nake sha'awa in fara a wannan lokacin.
A wannan lokacin.
To ina so in fara, amma ina so in gaya wa mahaifina, shi kuma ga irin kayan da yake sayarwa. Ina tsoro. Wata nan sai na ce masa ina so in yi sana'an takalmi. Sai ya ce to abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, sai ka nemi jari. Bai ce a ga jari je ka yi ba, sai ya ce sai ka nemi jari kawai, sai ya bar ni. To gaskiya sai ina ta tunani, to ta ina zan samu jari? Sai na yi tunani na ce to ai jari ana samun sa a gona ne. Tunda in dai ba babana ne zai bani ba, ko wani abun babana ne zan sayar, ko ni zan sayar da nawa wani abu da na yi tanadi. To kawai da shawara na ƙarshe, ni in je in yi noma. Na nemi gona, akwai wani gari nan yamma da Gombe ana ce da shi Akko. Wadda a wancan lokaci ana fita da safe a je a yi noma sosai, wuraren yana da ƙarfi sosai. To lokacin bani da ma kuɗin da zan hau mota in je in yi noma. Amma dai Allah cikin ikonsa akwai wani na roƙe shi na ce ya yanka mun gona, ina son yin noma. Ya ce kai da babanka mai kuɗi ne, me zai sa ka je ka yi noma? Sai na ce to ai baban nawa ne ya ce in je in nemo jari. Sai na ce masa to ni dai ya taimaka ya bani gona. To sai ya bani, bayan ya bani goso kayan, ashe maƙwabcinsa, ashe kawunmu ne. Kawun wan wani daga cikin yadikwanina ne. To wata rana na je ina sassabe, sai na gan shi, shi ma ya zo ya ce, "Me kake a nan?" Na ce masa, "An bani gonan nan ne, ni zan noma ta." Sai ya ce, "To ai sai in ƙara ma da wata."
Masha Allah.
Shi ne ɗan ƙara min da wata. To na zo na gaya babanmu, na ce ai na haɗu da Alhaji Kawu Adamu. Ya ma dai ba ƙara min gona a gefe. To sai ya ce min, a to ya yi kyau, zai je masa godiya. To abin da zai baka mamaki, ba ni da kuɗin da zan dinga zuwa gona.
Tafa.
Ba ni da kuɗin da zan dinga zuwa gonan barantana a yi noma, amma saboda babana ya ce ka nemo jari. Yana da jarin da zai bani, amma bai bani jarin ba, ya ce ka je ka nemo. To na cracking brain ɗina, na ce to ni nemo jarin nan kan in je gona mana. Shine na nemi waɗannan gonan da ke na kuma fara, na je na fara sassabe. Kuɗin motan da zan je gonan ban da shi, hayan keke nake karɓa. Daga nan anguwanmu akwai wani Malam Ibrahim, yana da kekuna, shi haya yake bayarwa. Sai in ce masa to zan ɗauki wuni, amma lokacin zan ba shi sule 2 ne ko sule 5 ne.
A wannan lokacin.
Ko naira nawa ne, ni na manta dai, naira 50. In na dawo insha Allahu ta'ala zan ba shi. Ce to kai a hankali, kar a gona fa a je wani ya ɗauki keken.
A ɗauke masa babur.
Keken.
A ɗauke masa keke.
Eh.
Na'am.
To ya ce to amma gonar taka a ina take? Na ce tana Akko. To yanzu aka yi tuka keke daga nan ga tafi Akko gari? Akko gona.
Shi Akko yana ganin da nisa sosai.
Akko daga nan cikin garin Gombe is about kusan kilomita 25.
Kai, da nisa.
Amma da keke nake zuwa, in je in dawo, in zo in ba da kuɗin hayan keke. To da gonan na fara, sai na gane kuɗin hayan keken zai gagare ni, sai na ce to bari in je in rataye fartanya, in je in yi walka a wani gona, gonan wani. In na samu kuɗi sai in zo in biya kuɗin keke, sai garin kwaki da ƙarago wanda zan dinga tafiya da shi.
Kuma a wannan lokacin mahaifinka yana da kuɗin da duk zai iya
Duk wannan zai iya yi. Duk wannan zai iya yi, ba abin da ba zai iya yi min ba. Amma shi ai bai san tun da ya ce min in je in nemi jari. Kawai ya bar ni da hankali na ne.
Yana so ya gwada wani lesson akan wannan abin da ya saka.
Very good.
Masha Allah.
To lokacin Allah cikin ikonsa, Allah ya bani ƙarfin hali, sai in je in yi barema, muke cewa abu. Barema mu nan Gombe, ban san Hausan Kano ya kuke cewa ba. Barema, amma ana iya cewa walka. In je in yi noma a gonan wani, abin da na samu washe gari shi zan zo in biya kuɗin haya, in sayi garin kwaki kuma da ɗan ƙarago haka, da kuma dai ɗan abin da ba zan rasa zan tafi da shi ba. To haka dai na yi ta yin noman. Wata nan sai na cewa mahaifinmu na yi shuka, ya ce to Allah sa albarka. Sai ya ce min in masaran ta tsiro in gaya masa. Da ta tsiro na gaya masa, sai ya ce to idan tana buƙatan taki, ya ce min tana buƙatan taki, lokacin da take buƙatan taki in gaya masa.
Ka sanar da shi.
Sanar da shi. To lokacin da take buƙatan taki sai na sanar da shi, ni ban fahimci me yake so ya yi ba. Sai ya ce min, na ce masa masaran ta isa sa taki. Sai ya ce min to ta ina ne gonan naka? Sai na ce masa tana Akko. Daga Akko kafin ka zo kusa da Akko akwai wani gaba da Dalbatu, akwai wata tsamiya, akwai wani layi da ya yi kudu. Ya ce to daga bakin hanya zuwa gonan ya kai, gonar taka akan hanya take, mota na shiga wurin? Na ce mota na shiga gurin. Sai ya ce to gonar naka a bakin hanya take? Sai na ce masa a bakin hanya take. Sai ya ce to ba damuwa. Ya ce ka tafi, yaushe za ka je gonar? Na ce gobe ma in Allah ya kai mu zan je. To abin da ba zan manta da shi a rayuwata ba, kullum na tuna mahaifina, wani abun yana zuma min a ƙirjina. Yana kullum sai na yi hawaye a lokacin da na tuna wannan. Don lokacin da na gan shi fashewa na yi da kuka.
Allahu akbar.
Saboda ni ba ni ne kawai ɗan babanmu ba. Babanmu Allah ya masa baiwa, ya haifi 'ya'ya 52 zuwa da uku.
Allahu akbar.
Amma dai wanda Allah ya karɓi rayuwarsa ya bayansa ya bar 'ya'ya 46. A dai maza ni ne na uku a cikin 'ya'yansa maza. Amma bayana akwai yara maza sun fi 20.
Masha Allah. Masha Allah.
To, ina noma lokacin kawai ina waigawa na ji fon ɗin mota, ina juyawa sai na ga motar babana ne. Wa zan gani a cikin mota? Sai na ga babana kuma shi kaɗai.
Toba.
Wannan abun da na gan shi, ni a zatona laifi na yi masa.
Tunda baka taɓa tunanin za ka gan shi a wannan gurin ba.
Bai kuma gaya min zai zo ba. Kuma ban san dai me ya faru ba. Na ce to wani abu ne ya faru a gida? Me ya faru ba? Mahaifina ya zo wannan guri. Kawai yana zuwa sai ya buɗe buɗin mota. Ya gane ni don na tsaya ina ganin sa, na taho gurinsa da gudu. Ya ce muna ce da shi yaya. Sai na ce masa, "Yaya babur, me ya faru? Ya babur, ko fe'i da Fulatanci. Ko fe'i e wuro?" Sai ya ce min wala ko ɗume. Kawai sai buɗe min buɗin mota, sai ga taki buhu 2, ga kwano. Me zan gani? Kawai sai na fashe da kuka.
Toba.
Ya ce don ni ya zo. Wannan abun kullum na tuna abun sai in gani duk duniya duk abun da mahaifina ya yi min. Wannan abun da ya yi min to yana taɓa zuciyata, yana nuna min irin ƙauna da soyayya da mahaifina ya nuna min. Kuma abin da zai baka mamaki shine ya zo da reza, ni na sauke wannan buhunan takin, ya dinga ɗiba, yana ɗibawa da kwano, daman da kwanuka biyu ya zo, ya ce mu dinga tafiya sanda takin nan duka buhu 2 suka ƙare.
Allahu akbar, wannan gona dole ta yi albarka.
Wannan abun ya ƙarfafa min gwiwa, gona ta yi albarkan da a eriyan wurin ba a taɓa samun gonan da ta yi albarka irin wannan. ‘Yar ƙaramar guri, kuma wannan shine na farko noma na. Abun da ya ba da mamaki, abun da ya ba da mamaki kuma noman Allah ya masa albarka. Hasali lungun kowa zuwa yake yana kallon gona. To Allah cikin ikonsa da rahamarsa aka yi abun amfani ya girma. Na biyu, lokacin da masaran take buƙatan taki, ya ce nan ma in gaya masa. Nan ma ya sake sayan taki, sai ya ce min to yanzu na gwada ma yadda ake yi, ba ni da buƙatan sai na je. Ya ce wannan ka sa a mota, ga kuɗin masu aiki, ka nemi kamar mutum biyu uku su taya ka kai wannan aiki. Sake bani buhu 2, na je na sake sakawa. Amfani yayi kyau, ina tabbatar ma da eriyan wurin zuwa aiki ana duban masara.
Masha Allah.
Lokacin girbi ya kusa, lokacin shukan wake, na shuka wake, wake ya yi albarka, masara ta yi albarka. Na je na ɗauko kayana, lokacin na samu masara ko buhu 5 ko 6, wake buhu goma sha, I mean masara buhu 12, wake 5 ko 6. Na zo na sissike masara, na bushe da kaina, na ɗura a cikin buhuna. Na zo wake na sissike da turmi.
Na'am.
Na zo na ɗura a cikin buhuna, aka samu buhu 12 masara, aka samu kuma buhu 5, 6 na wake. Na zo na ce to ni ban taɓa yin zakka ba, aka na tambayi malamai suka faɗi ga abin da zan yi, na ba da zakka.
Masha Allah.
So na ajiye kayana, ina baka labarin sana'an kasuwancin da na shiga.
Yadda aka yi aka samu processing.
Yadda aka samu jarin kenan. To Allah da ikonsa, wata rana na ce wa mahaifinmu ni ga irin sana'ar da nake sha'awa shine sana'ar takalmi. Ya ce wani irin takalmi? Na ce masa takalmin roba. Ya ce to a ina ake sayarwa? Na ce a Kano. Ya ce su waye suke zuwa Kano? Na ce da wane da wane. Ya ce to ku tambaye su in za ku tafi tare. Su waye masu saya? Na ce masa akwai mutanen layin takalmi. Ya ce to ka je ka same su, za su saya in ka kawo. Na je na same su, suka ce za su saya.
Ya ce to nawa ne in je in tambayi nawa ake sai da masara da gero, a masara da wake a lokacin. Na tambaya kuɗin dududu wannan buhu wajen 17, 8 da wake da masara, bai wuce 31,000 da wani abu. Nan dai aka samu, ya ce to shikenan ya saya, ya ɗauki kuɗi ya bani. Na je Kano na sayo kaya, na zo aka sayar aka ci riba. Na yi lissafi, ya ce to na riban nawa aka ce? Ya ce, na ce masa an samu lokacin da yake kuɗinmu akwai naira 50 50, akwai naira 20 20, akwai naira 100 100.
Na'am.
Haka ya cika min jaka wannan 30,000 ɗin. Na tafi lokacin zan tafi Kano sari.
Lokacin da za ka tafi Kano sari.
To haka na je na siyo kaya aka ci riban a lissafi a rubuce an ci riban 4,500 zuwa 5,000.
Na'am.
Ya ce to a cikin wannan kuɗin kawai an ci wannan riban? Ya ce an ci. Ya ce to sun baka kuɗin? Na ce sun ce nan da kwana 3. Ya ce to yanzu ka tambaye su za su sake saya in ka kawo? Na je na tambaye su suka ce za su saya. Ya ce to ka shirya wa the following day ya ƙara bani makamancin wannan kuɗin. Haka kaɗan ƙara samun riba improvement tunda na ɗan samu ido akan abu. Aka sake samun 6,000. Ya ce to sun baka na ta ƙara ƙaruwa.
Riba ta ƙara ƙaruwa.
Ya ce to sun baka wancan? Na ce ba su bani ba, ai kwana ukun gobe ne za ta cika. Sai ya ce to ka tambaye su mana. Wannan abu ya ƙara taɓa rayuwata. Sai nake cewa to ashe mahaifina ya yi min haka ne in nemo jari da kaina, shi kuma ya zo yi supporting ɗina. To wannan ya nuna min wani tarbiyya wadda in ka zauna da iyaye za su gwada ma ga abin da zai taimaki rayuwarka har ma ya taimaki rayuwar 'yan uwanka ma gaba ɗaya. To ina mamaki ya sayi amfanin gonan nan, maimakon a jira a kai kasuwa ya ce ya biya ne. Maimakon in jira in samu kuɗin da na sayo kaya ya ƙara min, ya sake ƙara min, ya sake ƙara min three times.
Sau uku.
Wannan abu na biyu da mahaifina ya sake taɓa rayuwata wadda ban manta da abubuwan da ya min a cikin rayuwa ba.
Masha Allah.
Wadda kawai ba abin da zan iya yi masa illa kawai addu'a.
Allah Ubangiji ya ji kansa.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Allah ya sa yana aljanna. To masu kallon mu, a kada dai ku manta kuna tare da ni Nasir Rabiu a cikin shirin rayuwata. Idan wannan ne zuwanka na farko, za ka iya kallon wannan shiri namu mai albarka Algaita TV a 17 frequency 12132. To ranka ya daɗe. Na san bayan baba ya baka jari har kaso uku, dole akwai lokacin da ka iya mayar masa da wannan kuɗaɗen. Ta ya aka ka iya mayar mai kuma da ya aka ka kafa kanka a matsayin ka samu jari tsayayye ka tsaya da ƙafarka?
Alhamdulillah, wannan tambayar naka na ji daɗi.
Na'am.
Wadda shi mahaifinmu Allah ya yi masa, kamar yadda na gaya ma baya, arzikin 'ya'ya da yawa, wadda Allah ya ba shi baiwa na iya jagorancin 'ya'ya.
Na'am. Na'am.
To da ina so ka sani wannan kai takin da ya kai min gona,
Na'am.
ni dai har Allah ya karɓi rayuwarsa ban taɓa ji ya gaya wani daga cikin 'ya'yansa ba.
Masha Allah.
Kuma shi ya kai takin nan, shi ya saya da kuɗinsa. To lokacin da ya bani jarin nan aka yi na ɗaya, na farko kayan da na saya na noma na ne kamar yadda na yi ma bayani baya.
Na'am.
To amma na biyu shi ne ya sake ba da makamancin kuɗin wannan noman. Na uku shi ya sake bayarwa kashi biyu nasa kenan.
Na'am.
Amma riban da yake yana jin irin riban da ake samu, ana samun 5,000, wadda da shi ya sayi gishiri tirelan gaba ɗaya bai wuce 1,000 zai samu. Sai ya ga cewa to kuma ni na je siyo takalmi na samu riban 5,000, duk da dai bashi ne ba wai kuɗin ne aka bani a hannu ba. Sai ya ce to ashe in yayi supporting ɗina a cikin wata ɗaya biyu zan iya samun jari na, zan iya ƙarawa a kan wancan ya zama ko sau biyu ko sau uku.
Na'am.
Kuma hakan aka yi a calculation, a lissafinsa, a cikin wata 2 na biya shi kuɗinsa.
Masha Allah.
Da ana yi tunda na samu ƙafa jarin yana ƙaruwa. For the first time ina tafiya ina dawowa sai na bashi, sai ya ce to bani 30 ɗina da na baka na biyu. Ana yi Wani wata yana kamawa, kafin wani wata, kafin in ankara na bashi wannan kashi biyu da ya bani. To wani abun sai faranta min rai, sai ya zama na iya zama ma da kafata. Babu gashi, ga noman da na yi, ga kasuwancin da aka yi, ga riban da aka yi, ba abun da ya ƙara burge ni kuma. Ni na zaci cewa riban nasa ne, ko zai ce mu raba riba, sai ya ce ni na karɓi uwar kuɗi na. Cewa na karɓi uwar kuɗin nan, wannan riban naka ne, kai ma ka kula da shi. Ina gaya ma Nasiru, tun daga wannan lokaci Allah ya yi wa abin da na samu albarka. Wannan shine mafarin ka fara kasuwanci na. Na biya mahaifina, na samu jari na a cikin takaitaccen lokaci.
Masha Allah.
Maybe watakila a wancan lokacin inda shi zai ɗauki kuɗin ya bani, watakila ba zan ga darajan abu. Amma ina so in gaya ma wannan tarbiyyan da mahaifin ya bani, duka 'yan gidanmu yanzu, duka danginmu, wata nan mun je duka 'yan gidanmu, babban sana'anmu a gidanmu, ba wanda yake sai da gishiri irin sana'an babanmu, ba wanda shi dila ne a PZ. Sai aka waye gari mu kamfanin ma muka jawo wani kamfani ya zo a Gombe nan, a cikin Gombe, ya ce ba wanda zai gina masa warehouse irina. Aka zo aka yi wani abu wadda jama'an Gombe suka amfana da abun tsawon shekara 10.
Masha Allah.
Wanda mutum sama da 1000, tsakanin masu mota da tsakanin masu 'yan dako da ma'aikata da aka ɗiba a gurin nan, aka yi aiki ake amfanuwa, jama'an Gombe ta amfana. Don ba zan ce ma jama'ar Gombe Local Government ba, Gombe State in general. Mutane, arzikin da Allah ya sa 'yan kasuwanmu suka fa'idantu da wannan guri, da masu mota da suka fa'idantu da wannan guri, to ni dai ba zan iya cewa ga iyakan yawansu ba.
Masha Allah.
Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi man yanfa'un nas. Mafificin alkhairin a cikin mutane shine wanda yake amfanan mutane. Ni in zo in ga mutane suna amfana da gurin, kawai yake ƙara faranta min rai, yake ƙara shajja'a ni, nake ƙara jin daɗi. To amma dai alhamdulillah, ka san komi yana da farko yana da ƙarshe. Tsawon shekara 9 zuwa 10 nan kamfanin nan da ya aiki a Gombe, mutanen da suka amfana da wannan kamfanin da aka yi a Gombe, ni kullum ina ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sa ni ne sula mutane suka amfana da wannan na kasuwanci da ɗauko musu kaya mu raba jihohi daban-daban. Alhamdulillah ana yi. So muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ba mu wannan dama jama'a ta amfana da wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaro mana ire-iren waɗannan abubuwa.
Amin, amin. To ranka daɗe, wannan kamar wani irin kamfani ne, kuma wani irin hulɗoɗi aka yi ta yi a wannan kamfanin?
Akwai kamfaninmu da ni sanadin wani daga cikinsu labari na suka ji irin cewa za a iya musu abin da suke so, suka neme ni kamar da wasa. Allah cikin ikonsa kuma na amince, saboda ɗaya daga cikinsu mun taɓa wani harka da shi a kan cewa suna buƙatan ya gina musu warehouse da ya zama kamar depot ne da zai feeding North East gaba ɗaya. Kuma kamar da wasa suka zo, Turawa ne, na ce musu ni wannan ba layi na bane, ni ba ni da ma filin da zan gina warehouse, ba ni da ma capacity da zan iya gina muku warehouse. To wani daga cikinsu ya ce na farko in ka daure kai zai taimake ka kai karan kanka, zai kuma taimaki al'ummar jihar Gombe, akwai kuma damarmaki da yawa za su zo. In ka daure kai za ka gane me nake nufi, kuma na san kana da ƙarfin halin da za ka iya wannan. To gaskiya shi na san shi mutumin kirki ne. Ka san Turawa suna da amana, in za ka same su da yawa, wani za ka ga samu kamar yadda ka gan mu yadda muke da wasu mu samu amana, waɗansu mu ba mu da amana, ana samun su ma haka ne. So shi na san shi sama da shekara 20, Ban taɓa samunsa da wani abu na rashin gaskiya ba. Kuma ya zo min da waɗansu manyan mutane, ya ce masu gidajensa ne, in daure in yi musu. Ma na ce gaskiya mu nema kawai a Gombe nan. Muka nema ba a samu ba. Kawai na ce to ba damuwa, na siya musu fili na kuma yi gini. Abin da ya ba su mamaki, ya kamata a ce warehouse ɗin an yi shi a wata 6 zuwa shekara. A cikin wata 3 Allah ya ba da dama, ya ba da iko, aka gama.
Masha Allah.
Kuma mutane suka zo suka samu aikin yi. Jama'ar jihar Gombe sun amfana da wannan aiki da muka yi, wadda local government ta samu kuɗin shiga sanadin wannan guri na tsawon shekara 10. State government ta samu kuɗin shiga na tsawon shekaru. Federal government ta samu kuɗin shiga na shekaru.
Masha Allah.
Ƙungiyar union na 'yan kasuwa su ma sun samu kuɗin shiga sanadin wannan guri. Kai, na ce ma jama'a da yawa wanda suka amfana wanda ba zan iya lissafo su waye ba gaskiya, alhamdulillah.
Alkhairan suna da yawa. To masha Allah. Alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani muna tattaunawa da ɗan Makwayon Gombe, kuma alhamdulillah babban abin da ya burge ni a cikin labarin da ya bamu, abin da na koya daga cikin bayaninsa shine haƙuri da jajircewa da juriya ita take kai mutum ya je inda yake so.
Gaskiya.
Lokacin da baba ya yi wannan hangen nesa, inda a lokacin kayi halin matasa na zamanin yanzu, cewa lalle mu abin da mutum yake so a kan kansa yana ganin kamar shi ne daidai. A lokuta da dama za ka ga iyaye ba don ba su da shi ba, ba don ba su da yadda za su yi maka ba, suna so su nuna wa ɗansu shi ba ma kamar ɗansu ba ne ba.
Haka ne.
It means kaga a wannan lokacin, kamar yadda ka faɗa, yana da 'ya'ya da yawa, kuma ba wai don baya son su ba ne ya maka abin da ya maka, yana so ya gani ne za ka iya. Kaga gashi nan yau Allah ya yi ikonsa baka tare da shi, amma wannan jajircewa da haƙuri da juriya da kai ta taimake ka, wanda kuma shi yasa kai ma yanzu da Allah ya baka jagorancin 'ya'yanka da abokanan arziki da al'umma da nauyi da Allah ya ɗora ma yanzu, ya zama na cewa kana iya ɗauka. To za mu iya shiga ka'in da na'in ɓangaren abin da ya shafi nauyin al'umma, wato ɓangaren sarauta ta gargajiya. A ranar 17 ga watan Fabrairu 2020 ita ce ranar da mai martaba Sarkin Gombe ya yi maka sarautar ɗan Makwayan Gombe na farko. Wannan rana rana ce mai matuƙar tarihi ga mutanen Gombawa, ga kuma dangi da 'yan uwa da mutanen garinku, wanda ba za su taɓa manta da wannan ranar ba. Haka kuma ta yi daidai ga 17 ga watan 2025. Kaga kenan yau kake cika shekara 5 akan wannan karaga.
Haka ne.
Yaya kake ji kuma yaya ka ji lokacin da aka ce mai martaba ya zaɓe ka a matsayin wanda zai ba wa sarauta a jihar Gombe?
Alhamdulillah, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah. Alhamdulillah, gaskiya ni ba zan iya misalta irin farin ciki da na tsinci kaina ranar da shi mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, shugaban majalisar sarakuna na jihar Gombe, uban Gombawa, ubana, ubanmu, masoyinmu, mai ƙaunanmu, abun kuma alfaharinmu. Abun ya zo min da abun da ban taɓa tsintan kayina ba ne a ciki, wadda tun muna yara, Allah ya ji kan mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar, wadda mahaifi ne wajen shi mai martaba Sarkin Gombe na yanzu, da ɗan uwansa marigayi Yariman Gombe Abdulkadir, wadda ni dai na tashi na sami mahaifina tare da shi. Wata rana na zo na ce to ya je ya nema min sarauta wajen mai martaba Sarkin Gombe. Ya je ya ce sarauta wajen mai martaba Sarkin Gombe? Na ce masa to ai sarki bai taɓa ba da sarauta ba tun da ya hau. Sai na ce masa ba damuwa, ya je ya tambaya mana. To.
To ya je da ƙarfin gwiwa, ba damuwa. Gaskiya na ƙarfafa shi babanmu marigayi Yariman Gombe Abdulkadir wajen zuwa wajen Mai Martaba Sarki. Allah Tabaraka wa Ta'ala duka ya gafarta musu da rahama, ya yafe musu kurakuransu.
Allah ya masa rahama.
To lokacin da ya je tambayi Mai Martaba, ko da shike ya tambaye ni, ya ce, "To wacce sarauta ne ke so?" Sai na ce masa ina son sarki ya rataya min riga duk wanda ya ga ya dace da ni, ko fara ko ja ko baka, duk sarautar da ya bani ni zan yi fatan alkhairi. A to ai duk wanda yake son sarauta yakan zaɓi irin wanda yake so. Na ce ni duk wanda Mai Martaba Sarki ya bani ni zan ɗaura. Haka ya je ya samu Mai Martaba Sarki, suka yi shawara akan cewa za a bani sarautar Ɗan Makayon Gombe. Haka kuma lokacin da aka ce to an bani, muka yi gangami, muka zo daga ƙauyenmu da Fulani. Kusan zan yi amfani da wannan dama in gode wa mahaifata da Fulani yadda suka yi gangami wajen ba da wannan sarauta ta Ɗan Makayon Gombe, da ɗaiɗaikun local government da muke da su 11 a cikin jihar Gombe, da ma sauran jihohi a faɗin Najeriya wadda suka taho daga gurare daban-daban domin shaida wannan godiya da za mu je mu yi wa Mai Martaba. Alhamdulillah, suka zo suka yi gangami, suka zo muka je wajen yi wa Mai Martaba godiya.
Masha Allah.
A ranar ya zo min da abin da ban taɓa gani a rayuwana ba na farin ciki. Abun ya na je, abun ya zo min da wani abu, a ce gani nan a gaban Mai Martaba Sarkin Gombe, a gaban hakimansa. Mai Martaba Sarkin Gombe ya tara hakimai da yawa, mutane da suka yi gangami. Da na zo ƙofar Mai Martaba Sarki da ni da wasu jama'a da muka taho, mutanen da na gani sun cika fadar Mai Martaba Sarkin Gombe, motoci tun daga ƙofar Mai Martaba har bakin roundabout.
Masha Allah.
Na ce duk wannan jama'an da mashuna da kekuna, duk wannan jama'ar duk sun zo don ni. Wani abu ya faranta min rai. Babban abin da ya faranta min rai kuma, a ce gani na gaban Mai Martaba zai ya tabbatar min da sarautar Ɗan Makayon Gombe, mun zo godiya da wannan jama'ar. Abun ya ƙara faranta min rai sosai, na ma dai rasa me zan yi. To zan yi amfani da wannan dama in ƙara yin mubaya'a wa shi uban ƙasa, ubanmu, uban marayu, irin ƙauna da ya nuna min ya bani sarauta, irin sarautar da ake ba wa 'ya'yan sarki. To wannan sarauta da ya bani ta Ɗan Makayon Gombe, duk karamcin da Mai Martaba ya yi min, ya yi wa zuriyata, ya yi wa abokan arziki da 'yan uwa da abokan arziki, muna ƙara jaddada mubaya'ar mu wajen shi Mai Martaba akan duk abin da ya umurce mu, insha Allahu ta'ala bai zai ga abin da ba daidai ba. Muna roƙon Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ya albarkaci rayuwarsa, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya tsare mana shi gabansa da bayansa, damansa da hagunsa, samansa da ƙasansa. Allah ya tsare mana shi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin dan ya Rasulullahi. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin ya rabbi.
To, ka san duk lokacin da aka ce Mai Martaba ya naɗi a fada, akan samu akwai hakimai wanda suke gaba da hakimin da aka naɗa. Akan samu kuma hakimai wanda suka yi rayuwa a sama da shekara 40. Akan samu hakimai kuma da za su zo su same ka kai ma bayan an naɗa ka. Fadar Gombe fada ce da take da ɗimbin tarihi kuma take da Hakimai waɗanda suke da ƙoƙari musamman gurin taɓa rayuwar al'umma kuma suke ƙaunar ci gaban Gombawa. Yaya alaƙa take tsakaninka da hakiman da ka zo ka tadda da kuma hakiman da suka zo suka tadda ka da kuma wanda aka naɗa ku tare?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka.
Na'am.
Wadda shi sarauta.
Na'am.
Wato sanda na shigo layin, ka san in baka cikin abu ba za ma ka gane meye ne abun ba.
Na'am.
To da na shigo layin sarauta, Allah cikin ikonsa da yardarsa, mai martaba sarki ya sa ni a cikin wannan layin, na ma dai gane a dai tsarin discipline, a biyayya da tarbiyya. Idan ka wuce, idan ka kira gidan soja a Najeriya, shine wannan abin da ya rage mana yake da wannan discipline. To ni a hasashe na sai in ga cewa masarauta ta ma dai fi gidan soja wannan discipline da girmama na gaba. To a cikin karance-karance da na yi, na karanta wani hadisi na ina tunawa da shi, shine Manzo Allah yana cewa laisa minna man lam yakrim kabirana wa lam yarham sagirana. Baya tare da mu wanda baya girmama na gaba da shi kuma baya jin tausayin na ƙasa da shi. So wannan discipline da na samu, wanda ina yin kasuwa akwai girmama na gaba da ni, akwai kuma mutunta na ƙasa da ni. To da na zo bai zo min da wani abun wahala ba. A masarauta da na zo, akwai wanda muka zo muka samu iyayenmu wanda sun yi zamani da Sarki Shehu, marigayi Sarki Shehu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Mahaifin shi mai martaba sarki na yanzu. Akwai tun a lokacin, akwai ma tun wanda ma mai martaba Sarki Abubakar, kakan sarki na yanzu, ya naɗa. Mun same su suna nan har yanzu kuma suna nan. Tun da muka zo dama a layin iyayenmu suke, mun ci gaba da mutunta su da kuma girmama su a matsayinsu na iyayenmu. Sannan kuma ni ina ɗaya daga cikin wanda Allah cikin ikonsa mai martaba ya fara bawa sarauta, ina cikin na uku. Ya bawa Aliyu Kangiwa, ya bawa Alhaji Muhammadu Mabani ɗan Adalan Gombe, ni kuma Abubakar Manga aka bani sarautar ɗan Makoyan Gombe. To ni ne na uku a cikin jerin sunayen da mai martaba ya ba da sarauta. To daga baya mai martaba sarki ya ba da sarautu da yawa. To duba da sanin girmama na gaba da kuma tausayawa na ƙasa da, to gaskiya bai zo mana da wani abin wahala ba. Ni Allah ya min baiwa da ni ba ni da wani hakimi ko iyayenmu da suke gaba akwai kyakkyawar alaƙa. Kai ka ce na yi shekaru a irin 30, 40, amma cikin harkar fadar aka haife ni, saboda ni ba ni da wani hakimi abokin fada. Iyayenmu da suke gaba da ma wadda aka naɗa a gabana, shi Kangiwa da ɗan Adala, kullum ina martaba su, ina girmama su a matsayinsu na wadda suka gabata a gare ni. Haka kuma wanda aka naɗa a bayanmu, to bai zo mana wanda aka naɗa a bayanmu su kuma sun zomo wadda zan ce za mu nuna musu su a bayanmu suka zo. Akwai wanda suka zo a bayanmu amma sun fi mu girma a fada, domin tsarin fada ba wai wanda ka riga zuwa ba ne, akwai wanda ka riga shi zuwa. Zan baka misali, akwai manyan sarautu wadda tun da aka kafa Gombe da kakannin kakannin kakanninsu Suke mulki.
suke mulki.
Don haka ko da babu wannan sarautan, ko da bayana da shekara, yau ba mun cika shekara 5 ba?
Na'am.
To daga zarar ranar da aka naɗa shi, dole in mutunta shi, in martaba shi a matsayin girman da Allah ya bashi. Akwai hierarchy a fada. Akwai sarautu wadda a bayanmu wanda dole A matsayinsu muna mutunta su, mu kanmu mun san cewa ba tsararmu ba ne. To don haka akwai wannan kyakkyawar alaƙar da wanda aka sa daga baya, da wanda ma muka fi, da wanda ma kuma suka fi mu. Muna biyayya da irin tsarin da duk mai martaba ya shigo da shi, da ma wadda masarautar muka zo muka samu ake. Don haka babu wani damuwa da wadda muka samu da kuma wadda ma kuma suka same mu. Alhamdulillah, muna zaune da kowa lafiya. Wadda dai kamar yadda na gaya ma, in wanda bai sani ba zai zaci cewa ni ɗan Makayo, wanda kusan ni ne na zo wadda da can ma ba ni da alaƙa da fadar. Babu wata alaƙa da wani zai ce a'a yana gani na, illa dai kawai mahaifina yana da alaƙa da fadar. Amma ni gaskiya sai dai ba mu da wata alaƙa da fada. Cikin alfarmar sarki ne, cikin soyayya da mutuntawa da ƙauna da mai martaba sarki ya yi min, ya ma upgrading ɗina a cikin al'umma, wadda kowa ma da an ce yanzu kai in baka san an ce wannan ɗan Makayo ba ne, na zo na wuce, to bara ma ka san ni ba ne. Amma ana cewa ɗan Makayo in dai a Gombe ne, saboda irin jawo ni da mai martaba ya yi, duk abin da zai yi sai ya sa da ni. To wannan Allah cikin ikonsa, saboda shi mai martaba sarki, mutanen Gombe, Allah ya sanya wa mutanen Gombe sonsa. Allah ya sanya wa mutanen Gombe ƙaunarsa. To yana daga cikin mu hakimansa, mu ma muka samu muka lashi irin wannan ɗanɗanon soyayyar da mutanen Soyayyarsa.
Soyayyarsa. Ƙwarai da gaske.
Wannan shi ne bayani a taƙaice, a gurguje.
To masu kallon mu, kada dai ku manta muna tattaunawa tare da ɗan Makoyan Gombe. Alhamdulillah, kun ji yadda yake ba mu wasu ilimummuka da kuma wasu abubuwa da suke tattare da abin da ya shafi ɓangaren sarauta, da kuma yadda ake zaman fada da kuma yadda ake biyayya a fada. Babban abin da ya burge ni shine ka san iyaye da kakanni tun a baya suna faɗa, duk wani abu da Bature ya samu kusan ƙasar Hausa an same ta da tsari da bin doka da oda.
Hakan.
Tun a zamanin baya waɗanda suka riƙe masarautu, sarakuna na baya, sun yi mulki cikin ɗa'a da daraja, sannan kuma sun saita rayuwar Malam Bahaushe abin na gaba. Zan iya cewa duk Najeriya ni ban taɓa ganin adalin sarki wanda rayuwarsa take burge mutane da dama.
Hakan.
Lokacin da na fara shigowa a Gombe, a cikin masarautar Gombe, Allah bai haɗa ni da sarki fuska da fuska mun ga juna ba, amma Allah ya saka mun ƙaunarsa, kuma ina saka abubuwansa da dama akan abubuwan da suka shafi social media platform ɗina.
Muna gani.
So babban abin da yake burge ni shine irin fatan alkhairin da mutanen da ba 'yan masarautar Gombe suke masa ba, kuma yanayin yadda suke ganin yana sauraro. Ka san mutum mai sauraro kullum yana ƙara shiga cikin zuciyar mutane, saboda shi duk lokacin da za a ce kana sauraron al'umma da kake mulka, a nan ne za ka gane mai matsala, a nan ne za ka, saboda wani shi wallahi ba kuɗi za ka ba shi ba.
Haka ne.
Wannan darajar taka da ya ga ɗan uwansa ya zo ya zauna a inda ka zauna kan kafet, ka yi hira da shi, ka yi dariya, shi kenan, shi a duniya an biya shi.
Gaskiya ne.
Kuma Na san masu kallon mu suna gani, ni dai ban ga sarkin da yake zama da talakawansa ba duk Najeriya irin sarkin Gombe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Allah ya cika masa burin shi. Duk wani abu da zai tunkaro na matsala, Allah ya kawo da shi.
Amin ya Amin ya Amin.
Allah Ubangiji ya sa mai martaba duk wani burinsa na duniya Allah ya tabbatar masa da shi kafin Allah ya sa ya bar duniya.
Amin ya Rabbi.
Wannan shine babban fata na da ni ma nake wa mai martaba.
Amin ya Rabbi.
To ranka ya daɗe, akwai wasu abubuwa da suka burge ni a mu'amalar ku da mai martaba. Nakan ga lokuta da dama in mai martaba zai tafiya, kana cikin hakiman da ake iya kamar tafiya da kai.
Garuruwa tun daga misali akwai tafiya da na gani wanda kusan duk wanda yake bin al'amuran masarautar Gombe zai ga wannan abubuwan sun yi trending, musamman zuwan ku ƙasar Ghana. Wani taro da aka taɓa gayyata mai martaba wanda na san mutane da dama sun ga wannan taron, kuma kana cikin wanda aka yi tafiya da kai.
Haka ne.
Yaya ka ji da ka kasance ɗaya daga cikin hakimin da za ka raka mai martaba wata ƙasa, kuma za a yi wani uzuri da ya shafi assasa ko kuma ci gaba da assasa wani abu da ya shafi harshen Hausa?
Tafiye-tafiye da mai martaba ya yi a faɗin ƙasan nan, wadda a cikin shekara 5 ɗin nan tun da ya bani sarauta, gurare da ya jejje a cikin faɗin ƙasan nan, daga kudancin ƙasan nan, yammacin ƙasan nan, arewacin ƙasan nan. To, in dai tafiya wani official tafiya ne, babu wani tafiya da mai martaba ya yi wadda a cikin kashi 100 zan ce kusan kashi 70 ina cikin wannan rakiya da aka yi.
Masha Allah.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, abun da zai baka mamaki kuma, Muhammad Nasir.
Na'am.
Ko sai na ce
Allah ya taimake ka.
Tubeless.
Allah ya taimake ka.
Abun da zai ƙara baka mamaki. Wakilci da mai martaba ya samu mu je mu yi, ko mu biyu, ko ni kaɗai, ko mu biyu, ko mu uku, ko ya haɗa mutum biyar ya ce ku je wajen sarki kaza ko ku je ni dai ba zan san iyakan yawansu ba, amma in na ce ma ya kai 150 a cikin shekara 5 ɗin nan, ba zan musa ba. Idan kana bibiyan mu a kafafen social media fejinmu, zai jaddada ma ko zai tabbatar ma maganan da nake faɗa.
Gaskiya ne.
Duk inda muka je, inda mai martaba yake tura mu, yana tura mu je mu wakilce shi a gurare daban-daban, masarautu daban-daban, a taro daban-daban. Wadda in muka je, alfarmar sarki, albarkacin sarki, kai ka ce Sarkin Gombe ne ya zo gurin. Mutane abin da suke mana, abun yana ban mamaki. Kullum abin da nake ni mai martaba, abin da nake masa kawai addu'a. Ba abin da zan iya yi ma mai martaba illa in yi masa addu'a. Babu shi. Wannan kenan na gaya ma wannan. Mun je a nan cikin ƙasa da na ce ma kudanci, mun je Umudike domin shine chancellor ko na Umudike University, Abia State ko. Mun je mun yi kwanaki tare da shi. Mun je jihar Lagos tare da shi. Mun je jihar Borno tare da shi. Ba iya, duk inda za mu je, ko mutum biyar ne, shida, bakwai, ina ciki. Wani abu yana faranta min rai, sai in dinga jin daɗin da wannan kuɗi ba zai baka shi ba. Wani nasabarka da shi ba zai baka wannan ba. Ƙauna kawai in ka cire wannan, mutane suna tambaya na, na ce ƙauna ne da mai martaba yake gwada mana, ya kuma nuna mu a cikin al'umma. To shi ya sa ba mu wasa da abun mai martaba. Muna ƙara godiya, barka ma Allah jutin balɗe. Allah jutin balɗe Laamɗo. Allah ƙara wa sarki lafiya. Banda wannan zirga-zirga, mun je Zaria, mun je ina, ba iya, duk inda za a je, sarki shatan jirgi yake ɗaukowa.
Masha Allah.
To, abin da zai ƙara baka mamaki, sai wata nan mai martaba a cikin shedusinsa sai aka ce ina cikin mutum 10 da za su yi wa mai martaba, hakimai 10 da za su yi wa mai martaba rakiya ƙasar Ghana. To, duk abin bai zo min da mamaki ba, irin yadda mai martaba duk dai yana cikin layin ƙauna, cikin alfarmar sarki da yake nuna mana, wadda muna ƙara godiya akan wannan. Bayan ƙasar Ghana,
Na'am.
mai martaba Sarkin Gombe, wata tafiya ta tashi wadda zai, ko kai za ka, ko kai ne yanzu da nake baka wannan labarin, za ka ji daɗin wannan labarin.
Wadda mu dai zuriyar mu mun rasa mu ta yaya za mu yi mu saka wa mai martaba Sarkin Gombe.
Masha Allah.
Amma mai martaba sarki wata rana ya ce in kawo passport ɗina a watan 5 da ya wuce, 2024. Kawai babu dama da sarki ya ce kaza, babu jayayya, babu tambaya. Na kai passport, ban san me zai faru. Sai mai martaba ya ce to in shirya, zan raka shi ƙasar Morocco.
Masha Allah.
Akwai wani official visit wanda mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya shirya official visit tsakanin gwamnatin jihar Gombe da ƙasar Morocco saboda ziyaran aiki, da kuma akwai mai martaba Sarkin Gombe. To mai martaba ya ji da ni ne zai tafi. Wannan abun ya fi tafiyan daɗi.
Masha Allah.
Mai martaba sarki aka ce passport ɗina in shirya, rana kaza za mu tafi Morocco. In je in samu mai martaba sarki a Abuja, za mu wuce Lagos. Kamar da waza muka je Abuja, aka ce washe gari za mu wuce Lagos. Washe gari ya gani ga mai martaba sarki da gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da tawagarsa. Sai ga mu nan ana cewa lokaci kaza za mu tafi, ya gashi nan.
Har a lokacin da kana ganin kamar
Ina ganin abun a ce to tafiya ne za a yi, a ce mai martaba Sarkin Gombe da ni kaɗai zai tafi. Wannan abu ni wannan da ni kaɗan ina abun na rasa yadda zan abun nan. To Allah cikin ikonsa muka tafi daga jihar Lagos, bayan Abuja muka tafi jihar Lagos, daga jihar Lagos aka ce saura awa 2 kafin ka ankara he gashi nan mun sauka A Morocco.
a Morocco.
Wani gari da ake ce da shi Casablanca, wani jiha a cikin jihar Morocco. To gaskiya abun na rasa na kalli mai martaba, me ne yake faranta ma rai? Ce barka ma, ai ni kam dai ba zan iya faɗa da baki na ba, ni baki na bai isa ya ce a godiya nake barka ma, babu. Ran sarki ya daɗe, ba abun da zan yi ma banda addu'a da zan yi taima. Duk Gomben nan mai martaba sarki ɗan makayonka shi ka so ka tafi da shi. Abun ni na rasa, zuriyar mu duka kowa daɗi, 'yan uwana duka daɗi, abokanai na duka kowa daɗi, kowa ya rasa yadda zai. Abun da zai baka daɗi da abun nan, duk motan da mai martaba sarki yake ciki kuma ina ciki. To wannan tafiya ya karantar da ni darasi. Ban samu, na samu lokaci da mai martaba Sarkin Gombe. Mun je jihohi guda takwas a cikin Morocco tare da mai martaba. Duk motsin mai martaba ina tare da shi. In ka ga abin da zai raba ni da mai martaba, bacci ne kawai. Je yana tabbatar ya je masaukinsa. To daga nan dama iyakan tafiyan da ni da mai martaba akan zan dawo Najeriya. Sai mai martaba ya ce to ɗan Makayo, kana da biza ne? Da kana da biza ai da sai mu tafi Saudiya.
Masha Allah.
Mu je mu yi aikin hajji. Na ce ran sarki ya daɗe. Ya ce kana da biza? Na ce ina da biza. Ya ce a na ɗauka za ka koma Najeriya. Na ce ran sarki ya daɗe, akwai biza. To daman ina daga cikin mutane hakimai 10 da mai martaba ya cika shekara 10 a kan karagar mulki, zai yi murnan cika shekara 10, amma za a je a yi addu'a a ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. An yi wannan shekara 10 cikin ƙoshin lafiya, an samu ci gaba a jihar Gombe, an yi abubuwa da yawa. Mai martaba ya ce babu wani ma abin da za a yi, a je a yi aikin hajji. Ina cikin hakimai 10 wancan karon ma da ya saka, kuma sai tafiya Morocco ya zo. To na yi biza tun a wancan lokacin amma ban gaya masa ba. Saboda ina ciki wanda za mu tafi aikin Hajji, zuwa a yi addu'a a ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙaddari cika shekara 10 tare da samun wannan sarauta da mai martaba Sarkin Gombe ya samu.
zuwa addu'a.
Wani abu da zai baka mamaki da sarki, mutum ne, shugaba ne jajirtacce, tsayayye, wanda in ya ce ma zai yi wani abu, in ka ga bai yi ba to Allah bai kaddara ba. Ran sarki ya daɗe, muna godiya. Allah ya ja kwanan sarki.
Masha Allah.
To, mai girma ɗan Makoyan Gombe, an samu nasarori da dama daga lokacin da mai martaba ya zaɓe ka ya baka wannan mukami zuwa yanzu. Kusan shekara 5 ana shiga cikin uzurrukan masarauta da kuma shiga cikin abubuwan da suka shafi al'umma. Me za ka iya bayyana mana irin nasarori da aka samu wanda alhamdulillah kana jin daɗi cewa alfarmar mai martaba, alfarmar sarki, ka samu dama kai ma ka iya kama ba da gudunmuwarka a wannan ɓangarori?
Alhamdulillah. Allah cikin ikonsa an samu gaskiya nasarorin ba za su kirgu ba.
Na'am.
Sai dai in tina wasu in faɗi.
Na'am.
Nasarorin suna da yawa.
Na'am.
Duba ga yanayin yadda mai martaba Sarkin Gombe yake, kamar yadda na gaya ma, yake kula da al'ummarsa, yake taimakonsu, ya ba su taki, shinkafa, kuɗaɗe da samarwa matasa ayyukan yi. Mun ɗan samu damarmaki na fisgan wasu daga cikin halayen mai martaba. Alhamdulillah, ɗaiɗaikun yara matasa da muka samar ma aikin yi, wasu a kamfanoni, wasu a ma'aikatu, waɗansu a masu sha'awan aikin post haka. Mun samu yara, wasu mun tura su aikin 'yan sanda, waɗansu mun tura su aikin soja.
Masha Allah.
Wadda akwai yaro a gidan nan nawa, ko yara biyu a gidan nan nawa, abokan yaranmu ne haka. Tun tashin su suna son aikin soja, aikin soja. Kuma tsakani da Allah suna da bukatan abu. Akwai ɗan uwana wanda yana ɗaya daga cikin wanda na bawa sarauta. Na kira shi na ce masa to shi ba a garin nan yake ba, yana da alaƙa da jami'an tsaro. Na ce to kai kake da abun nan, yaran nan suna da sha'awan aikin sojan nan, wanda yake da sha'awan abu shi ake taimako ya yi. Maybe wani in kai masa alfarma ba zai je abin da ya dace ba. Yaran nan a jarraba su mana, je ɗauke su, watakila za su iya wucewa. Da yawansu sun samu, kuma yaran sun je yanzu successfully suna taimakon iyayensu.
Masha Allah.
Bayan wannan, a dai mataki namu daidai gwargwado mun samar ma yara da yawa aikin yi a layin aikin motoci da yawa, mun rage zafi gaskiya, alhamdulillah. A layin kasuwanci, alhamdulillah, a cikin zuriyarmu, kamar yadda nake gaya ma ɗazu, kusan zuriyarmu mun dawo sana'an takalmi ya yi ƙarfi, wadda da ni ne kuma na fara a cikin zuriyarmu, wadda kusan yanzu zuriyarmu kai ka ce mu gadon takalmi muka yi. Amma kuma ni ne na fara, domin mahaifina yana gaya mun in gwada wa yaran nan sana'a saboda su rage min zafi. Kuma alhamdulillah duk sun fahimci kasuwan, ba alfahari ba,
Na'am.
ba kuma yabon kai ba. Wannan magana da nake, wanda nake magana a kansu sun sani, 'yan uwana. Na ce 'yan uwana ba wanda muke uba ɗaya ko uwa ɗaya ba, a'a, 'ya'yan goggoni, 'ya'yan baffani, muna da yawa sosai. So wadda muka gwada wa wannan sana'a tamu nan takalmi, in na ce ma sun fi 100 ba zan musa.
Masha Allah.
A Yola kawai, wata rana mai martaba sarki ya ce kun kai ku nawa, yana tambayan wani daga cikin yaro na a Yola. Ya ce gaskiya ran sarki da ɗaya za mu kai 100 a nan gurin.
Masha
Kuma ni ne founder, ni na gwada wa yaran nan, kuma yaran kowa gashin kansa yake ci.
Masha Allah.
To kaga wannan abun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Samu sana'a yana cikin achievement namu. Kuma wannan ɗin ɗan ƙara zama da mai martaban nan ya ƙara gwada min cewa fa mu ma fa abun da yake yi dole mu dinga kwaikwayon abun da yake. Wannan kenan. A layin achievement da muka samu, ko in ce nasarori da muka samu, akwai zama a kujerun da mai martaba ya tura mu wakilci, kamar yadda na faɗa ɗazu. Mun je wakilci da yawa da dama wanda ba zan iya tantance iyakan yawansu a cikin shekarun nan ba. In na ce ya kai 150 ba zan musa. To, mai martaba yana mana fatan alkhairi, ya san yana gani za mu iya.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara dafa mana.
Amin da ya Rasulullahi.
A layin nasarori da aka samu wanda ya shafi mai martaba. A layin kuma a Ƙur'ani, alhamdulillah, Allah ya sanya mana, da yake iyayenmu tun farko sun gwada mana Ƙur'ani shine gatanmu. Daga ciki nan inda kake zaune a nan, manyan malamai a ƙasar nan irin su Professor Mansur Sokoto.
Masha Allah.
Wadda ficaccen malami ne a cikin wannan farfajiya ƙasar tamu ta Najeriya. Irin su Sheikh Umar Zaria, irin su Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, irin su, to ina ce malaman, ni malaman da suka zo gidan nan gaskiya ba zan iya wadda irin babban malami na addinin Musulunci irin su Sheikh Ibrahim Daurawa.
Masha Allah.
Irin manyan malamai su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Kai na ce malaman da suka zo gidan nan gaskiya kuma don mana fatan alkhairi, ba don wani ba, don son mu da son harkar Alkur'ani. Inda ma muke haɗuwa da su duk layi ne wanda ya shafi harkar Alkur'ani.
Alhamdulillah.
Wani abu da ya ƙara faranta min rai, akwai taro da aka yi na Alkur'ani kaman a watan ɗayan nan wanda aka yi a Abuja, Disamba. Wani international conference da aka yi na mahaddata Alkur'ani a National Mosque Abuja. Wanda ni kawai an turo min da invitation cewa ana da zuwa na wurin yana da matuƙar muhimmanci. Na iya neman ticket, na kuma tura advance party na yarana da muke tare da su. Muka je taron. Abin da ya burge ni, ni dai kam yara mahaddata Alkur'ani sun fi 1000 suka taru a National Mosque.
Masha Allah.
Amma aka zaluko ne aka bani award akan Alkur'ani.
Masha Allah.
Yana daga cikin nasarori da dubu wataƙila inda ba ɗan makayon Gombe ba, maybe wataƙila da ba za ma a iya tunawa da ni ba.
Gaskiya ne.
So a cikin jihar Gombe kuma, in an ce ɗan makayon Gombe, saboda cikin alfarmar sarki da mai martaba sarki ya gwada wa mutane cewa wannan nasa ne, to kowa jin daɗi ike a ce yana in an ce masa ga ɗan makayon Gombe sai ya ciyo. Abun yana ban mamaki, wanda ni ba kowa ba ne, ba ɗan kowa ba, amma mai martaba ya ɗaukaka lamarinmu a cikin al'umma. Mun dawo waɗansu abu, ba ni kaɗai ba ma, zuriyata, 'yan uwana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara wa rayuwarmu albarka.
Amin.
Muna gode wa mai martaba Sarkin Gombe da irin wannan ƙauna, don ƙauna ce da soyayya da yake nuna mana su.
Amin summa amin. To ranka daɗe, alhamdulillah. Idan Allah ya baka dama ka samu shekaru masu tsayi akan wannan karaga da kake kai, musamman ka samu shekara 10 zuwa sama ko 5 zuwa sama ko 20 ko ma dai nawa ne, menene babban plan ɗinka ko kuma abin da kake so ka yi don ka fita kunyar sarki, ko kuma ka yi don ka ƙara inganta rayuwar al'umma, ko kuma ka ƙara inganta rayuwar masarautar Gombe?
Alhamdulillah. Wannan tambaya taka tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ni babban burina, yadda mai martaba sarki ya jawo ni a jika, babban burina a rayuwata, Allah ya bani ikon ci gaba da riƙan masa amana.
Na'am. Masha Allah.
Allah ya bani ikon duk abin da ya shafi sarki, Allah ya fice ni da ni da abokan aikina duka. In na ce abokan aikina, sauran hakimai da muke tare da su, Allah ya ba mu ikon fita kunyan sarki.
Masha Allah.
Allah ya ƙarfafe mu dukanmu. Ni dai ɗan makayon Gombe ina addu'a kullum Allah ya ƙarfafe ni Ya hana ni in ci amanan mai martaba sarki.
Amin dan ya Rasulullah.
Wannan babban burina, yadda mai martaba Sarkin Gombe imin, Allah ya bani dama ya cika min burina. Kada ya jarrabe ni da ko da daidai ƙwayan zarra wajen cin amanan mai martaba sarki.
Allah yadda.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Masha Allah.
Wannan kenan. Kuma kullum addu'a ta wa mai martaba sarki, ka san shugabanci abu ne mai wahala. Halin da yake ciki na yadda yake jagorancin al'umma, Allah ya ƙara haɗa shi da mutane na gari masu amana wanda za su riƙa masa duk abin da iniya a rayuwarsa na alheri. Allah ya cika masa burinsa, ya hana, kamar yadda na roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana ni cin amanan sarki.
Amin.
Ya hana dukkan hakiman mai martaba cin amanansa.
Amin dan ya Rasulullah.
Domin yana daga cikin abin da yake damun wannan al'umma tamu, ka amince da mutum izo ya ci amanar ka. Kana gani shi zai rufa ma asiri, sai ya zo kuma yana cikin shi masu tona ma asiri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙarfafe mu duka hakiman da mai martaba ya zaluko a cikin al'umma, ya ba su dama su haɗa ƙarfi da ƙarfe su taimaki wannan bawa naka.
Amin dan ya Rasulullah.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi addu'o'inmu.
Amin dan ya Rasulullah.
Allah ya amsa mana.
Amin dan ya Rasulullah.
Abu na biyu da ka faɗa, menene kuma burina?
Na'am.
Ina da buri da nake so a cikin shekaru masu zuwa, in Allah ya ara min rayuwata, ina da plan da nake so, kamar yadda mai martaba yake ta ƙara tura mai masarautar Gombe, wadda ba zan faɗa a midiya ba haka.
Na'am.
Allah ya sani, ya san abin da ke cikin zuciyata. Insha Allahu ta'ala za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da mai martaba, za kuma mu tura wannan masarauta gaba kamar yadda muka ɗauko tun daga farko, wadda ana gani kamar a bisa al'ada abu irin halin da muke cikin mu 'yan kasuwa ba ta haɗuwa da sarauta. Sai ga shi Allah cikin ikonsa, ga kasuwanci, ga sarauta, ga waɗansu abubuwa daban ma duk sun haɗu, kuma kowanne ana yi.
Alhamdulillah.
Haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsawaita rayuwarmu a cikin alkhairi, ya ƙara wa mai martaba sarki lafiya, ya tsare mana shi, domin duk abin da muke so duka a yi a Gombe nan, alhamdulillah, Allah ya sa mai martaba Allah ya ba shi lafiya. Yana daga cikin a cikin shekara 10 da muka yi, muka ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala lafiya da Allah ya ba wa mai martaba sarki. Haka muna roƙon, yana daga cikin addu'o'in da muka yawaita yi, Allah ya ƙara wa mai martaba sarki lafiya cikin shekaru masu zuwa. Allah ya ƙarfafe shi, wannan niyya da yake ta yi na tsayuwa a cikin al'ummar jihar Gombe, Allah ya cika masa burinsa.
Amin dan ya Rasulullahi.
Ni kuma kamar yadda na faɗa, fata na, abin da nake so a yi dai, ko nake so plans ɗina akan masarautar Gombe, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya sani abin da ke cikin zuciyana. Allah ya ƙarfafe ni, Allah ya yi mana jagora, ya ƙara wa rayuwarmu duka albarka, ya ji kan magabatanmu, ya sa mu ƙare da wannan duniya lafiya.
Amin. To alhamdulillah. To masu kallon mu, kafin mu rufe shirin namu, za mu ba wa ranka daɗe dama a matsayinsa na uba, jigo, jagora, ya ba mu word of wisdoms. Ranka daɗe, matasa na fama da ruɗani. Kusan mun tsinci kanmu a wani lokaci da lokuta da dama matashin ya tashi sai ya rasa ina zai sa gaba. Wani ya samu karatu, wani ya samu kasuwanci, amma rashin mentorship yana ba su wahala, irin kamar wasu wanda za su saka a gaba Wanda za su riƙa nuna musu yi, bari, na bari da sauransu. In za ka tuna lokacin da kuka taso kuna yara, Allah ya taimake ku, wani abun ba mahaifinka ne zai ce yi ko ka bari ba. Za ka ga akan samu wasu manya a cikin unguwa ko a gari ko me da sauransu wanda za su iya ce maka yi kaza ka bari da sauransu. Yanzu zamani ya canja, an samu ƙarancin wannan, kowa yana minding ɗin business ɗinsa. Matasa sai ya zama da cewa sun rasa hope, irin kamar waɗanda za su ja su a jiki su nuna musu daidai da kuma rashin daidai. A al'adar wannan shirin mukan nemi alfarmar shawarwari da kuma irin abin da za a ba wa matasa as kamar legacy, word of legacy, da za su iya riƙewa ya musu amfani a rayuwa. A naka ɓangaren, kana ga wace shawara za ka ba wa matasan duniya baki ɗaya wanda suke amfani da harshen Hausa a kan yadda za su ci gaba da dogaro da kansu, su jajirce, su riƙe sana'a? Yau da baka dage ka riƙe sana'a ba, maybe da Allah bai kai ka matakin da kake ba. Kaga baka dogara da aikin gwamnati ba, baka dogara da komai ba, sana'a ce ta yi maka duk abin da ta yi ma har Allah ya kai ka matakin da kake kai. So muna son ka kalli masu kallon mu ka ba su shawara akan abin da zai iya taimakon rayuwarsu.
Wannan tambaya taka tana da matuƙar muhimmanci na matasa, wadda yana daga cikin abin da yake damun mu dukanmu yanzu mun dawo iyaye, wadda yara suna buƙatan faɗakarwa akan abin da ya shafi sana'a.
Na'am.
Allah ya kawo mu wani zamani na wuyar rayuwa. To kuma Allah ya kawo jarabawa matasa, kowa yana jiran sai an yi masa, yana jiran gwamnatoci su yi, yana jiran iyayensa su yi masa, wadda kamar yadda muka ɗauko zantuttuka, iyayenmu ba haka muka rayu da su ba. Iyayenmu kullum suna da yadda za su yi, amma su sun fi so su gwada mana mu mu yi da kanmu. Haka ina kira ga matasa, ‘ya'yanmu da ƙannenmu duka, da mu tsaya mu zama masu haƙuri, mu zama mu dinga jajircewa akan duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada mana. Mu koyi irin sana'o'i, mu dinga jajircewa da sana'o'i na hannu, ga sunan sana'o'i daban-daban. Mu matsalanmu kullum sha yanzu magani yanzu. Ba ma iya jajircewa, ba ma iya haƙuri mu fara abu mu rene shi, mu ce mu ci gajiyarsa. Kullum na ga wane ya zama wane. To wanen nan fa, duk wanda ka gani an ce ma wane ne fa, ba fa haka kawai ya zama wane ba. Sanda ya jajirce, ya yi haƙuri, ya fara da kaɗan har matsayin da Allah ya kai shi ya zo wannan. So idan ka ce kai yanzu sha yanzu magani yanzu ne, to fa akwai matsala. Mu dinga haƙuri da shawarwari da iyayenmu suke ba mu. Duk koya za ka yi, mahaifin da ya haife ka ya fi ka hankali, ya fi ka hangen nesa. Ba yadda za a yi ka haɗa hankalinka da na mahaifinka.
Gaskiya ne.
Ba zai haɗu ba. So da haka ina kira da matasa a jajirce, a tsaya da a yi karatu. Wannan zamani zamani ne da ya zo, zamani ne ko ya kake so ka taimaki mutum, in bai yi karatu ba taimakon ba zai yi ba. Haka karatu a yi na zamani, a yi na addini. Idan aka haɗa su za su taimaka ma mutum lokacin da Allah ya ba da dama. Yawanci karatunmu na zamani da na addini, Allah ya sauwaƙa abu. Yanzu lokaci ɗaya yaro in Allah ya taimake shi a cikin shekarunsa bai wuce shekara 21 da 2 ba ya gama digiri, first degree na shi. Kafin ka ankara wani yaro a gaban mahaifinsa ma zai haddace Alƙur'ani. Kafin ka ankara a gaban malamai na unguwa, ɗalibai ilimi in suka sa yaro a cikin shekara 1, 2 sai ka ga yaro ya haddace Alƙur'ani. To yaro in ya yi amfani da yara a yi amfani da zamani. Mahaifina kullum yana gaya min, ya ce ka yi karatu tun kafin Nauyi ya zo maka, ina ganin ka kamar kai ma irina ne, za ka zo mai iyalai da yawa. In ka girman ba ka yi karatu ba, karatun bai yi ba. Amma yanzu in ka dage ka yi karatu, ko nauyi ya zo maka, baka da wani damuwa. Wallahi na riƙe wannan maganar da mahaifina ya, kamar da wasa yake gaya min, amma ya yi tasiri a zuciya na. Na dage kuma ban ba shi kunya ba, na yi daidai gwargwado karatun addini, karatun zamani na yi, wadda halin da na tsinci kaina da watakila da ban yi karatun zamani ba, da dai sai dai in dinga kiran waɗansu suna min tafinta, tafinta ake cewa ko?
Masha Allah.
Suna min fassara. So ko daga jan kunne ka zo daga Isra'ila, zan saurare ka, kuma zan yi magana za ka fahimce ni, zan fahimce ka.
Masha Allah.
Wataƙila da ban bi umarnin mahaifina ba, wataƙila da ba haka ba. So don haka matasa a tsaya a bi maganan iyaye, a dinga fahimtar me iyaye suke faɗa, zai taimake mu, kuma in Allah yadda zai fiddo mu daga cikin halin da muke ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana wannan halin kunci da damuwa da muke fama da shi a cikin wannan farfajiyan ƙasa. Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya shiryar mana da shugabanninmu, ya shiryar da mu kanmu, ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Wannan kunci da ake ciki, Allah ya warware, ya yaye mana duka gaba ɗaya.
Masha Allah.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To ranka da zan maka tambayar ƙarshe wadda da ita za mu rufe. Kowa yana da mutanen da suka taimake shi a rayuwa tun daga kama ga lokacin da yana yaro. In ka cire mahaifi, ba a rasa kamar mutane ɗaya biyu da suke taimaka ma wurin hawa next step a rayuwa. Muna son ka zaƙulo mutum uku, ko mace ko namiji, ka faɗi irin alherin da suka yi ba wanda maybe wasu sun manta, ba don kuma saboda ka ba wa wasu ƙwarin gwiwa ci gaba da taimako lokacin da mutum yana kaza. Akwai wani malami da yake cewa mutum uku ba za a taɓa manta da su a duniya ba. Mutum na farko, wanda kake neman taimakonsa yana da shi ya ƙi taimaka ma. Da wanda yana kallon ka a damuwar ya ƙi shiga cikin al'amarinka. Da kuma wanda ya san kana ciki kuma yana da yadda zai ya taimake ka sai ya ƙi taimakonka. To da kuma wanda kake tsananin cikin neman taimakon ya taimake ka, ya fitar da kai daga cikin wannan damuwar. So na san dole daga lokacin da aka fara karatu, gwagwarmaya, kasuwanci, sana'a da sauransu, ba za a rasa wasu mutane da suka taɓa rayuwarka da kyau, wanda maybe in ba sanadiyar wannan shirin ba, babu wanda zai san cewa kana da alaƙa da su ko kuma sun taɓa maka wani abu na alkhairi. Ta yiwu ma kuma ba sa raye, sun bar duniya.
Haka ne.
Na'am.
Alhamdulillah, wannan lallai na ji daɗin shi ma wannan tambayan.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, in ka cire mahaifi ko mahaifiya, duk duniya ba kamar su.
Na'am. Na'am.
A dai layin ni dai kasuwanci na, ina da wadda suka dafa min daga stage ɗin da na baka labari na fara kasuwanci, bayan wanda mahaifina ya yi min akai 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 akai. Bayan na shiga wancan kasuwanci wadda na yi abun nan, mahaifina har yanzu da ya shafe shi, ya ɗauke ni ya kai ni wajen mai gidana Alhaji Ya'u Abdulkarim mai takalmi.
Na'am.
Ya haɗa ni da shi, ya ce to ga ɗanka, ko in ce ƙaninka, ka taimake shi. Abin da ya faru, abin da Alhaji Ya'u Abdulkarim mai takalmi ya yi min, dafa min bayan wancan abin da mahaifina ya yi min, ya yi min abin da bai taɓa yi wa wani a dai layin kasuwa ba. Saboda yana ganin kiman mahaifina, sai kuma akan maganan da na faɗa wajen matasa, ya zama mai haƙuri da jajircewa akan komai. Sai ya haɗa ni da shi, da kuɗina na je. A lokacin yana da kori kura guda biyu. Shi dila ne a kamfanin takalmi.
Zai iya baka company price yadda in ka je Kano ma, tunda yana iya siyo tirela ɗaya, biyu, yana iya siyo kamar tirela biyar. Idan ya gane kai kana da amana, kana da gaskiya, zai baka company price, zai baka price da in ka je Kano za ka saya. Maimakon ɗawainiyan kuɗin mota, irin waɗannan kayayyakin da yake kawowa.
Da zirga-zirga.
Sai babana ya haɗa ni da shi, kan bani a kori kura. Na biya kuɗin a kori kura, yakan ƙara min wata a kori kura. Mana a wannan lokacin na har ma na samu, bayan shekara ɗaya na ma samu jarin kamar 120,000. Ina tunawa da leather bag na zo babana, na ce to ga kuɗin nan, ina so ya kai ni wajen Alhaji Ya'u Mai Takalmi, domin irin kayan da muke sayo a Kano akwai irin kayan da shi yake kawowa, maimakon in je in yi dakon su irin su. Kawai ni na ce ya kamata in dinga saya a wurinsa, shi ya dinga rage min. Muka je, babana yana gaba, ina biye da shi, muka zo muka samu Alhaji Ya'u Mai Takalmi. Alhaji Ya'u Abdulkarim yana raye. Babana introducing cewa gashi ina zuwa in sayo kaya a Kano, amma na ce akwai irin kalolin kayan yana sayarwa. To sai ya ce, sai na ce masa, sai babana ya ce to amma na ce akwai wannan kalolin kayan shi yana kawowa, don haka ni ba yana sayo a Kano ba. Don haka ga kuɗi na, ina tuna lokacin 120,000 a cike da leather bag. Lokacin kuɗi ma an yi ₦200 lokacin. Sai Alhaji ya ce to ba komai, ka gaya masa ya yi gaskiya, ni kuma zan yi ƙoƙari. To da ya rubuta min, ya ce in rubuta abin da nake so, aka cika kuɗin kayan, ya cika a kori kura kuɗin da na zo da shi. Sai ya ce kana da buƙatan ƙari? Na ce in dai za a bani ƙari ina so ma. Sai ya ce to na yi doubling kamar wannan, kana so? Kamar da wasa na ce ina so. Ya rubuta min a kori kura biyu, ɗaya nawa, ɗaya bashi.
Bashi.
Ina zuwa ina sauƙewa, saboda na samu ido a wancan. Kwana ɗaya biyu yana sayar, yana ɗauki kuɗinsa na kai masa. Sai ya ce za ka rubuta wani ne? Na ce zan rubuta mana. Ya ce a kori kura ɗaya ko biyu? Na ce biyu. Kafin ka ankara, alhamdulillah, gaskiya na samu. Daga ƙarshe na auri 'yarsa.
Masha Allah.
To amma kullum shi baya, in na je gurinsa muna taɗi, amma in na je wurinsa muna taɗi, ya ka ce ba sarki da ba. Saboda yana jin daɗin irin mu'amalar da muka yi da.
Masha Allah.
Tun da nake a ƙanƙantan shekaru na a wancan lokaci mun yi kasuwa da shi, an wayi gari bayan ma kayan da yake bani yana iya ɗaukan kuɗi ya bani.
Masha Allah.
A wancan lokaci yana iya ɗaukan miliyan 2 ya bani, ya ce ka je ka yi kasuwa, bayan watanni ka dawo min da kuɗi.
Masha Allah.
Kuma bayan watanni in dawo da kuɗi in ba shi riba. Tun mun yi haka, da ƙarshe har Allah ya ƙaddari aure, na aure 'yarsa. So in na je wurinsa ni ba a matsayin sirkina nake zuwa ba. Don haka in na je na same shi a matsayin mai gidana, ni mai gidana ne. Na ce masa mai gidana, ya fi jin daɗin ce masa mai gidana akan ce sirkina.
Masha Allah.
Ba don ka tambaye ni ba, wannan ba hurumi ba ne da za mu yi idan zan gaya wa duniya, amma da wannan inda Alhaji baya raye ne, amma yana raye ma zan faɗa, saboda abu ne abun daɗi wanda ya taimaki rayuwarka.
Gaskiya ne.
To kuma ba laifi ba ne ka gaya wa jama'a.
Na'am.
Bayan shi akwai mai gidana Alhaji Yusuf na Dabo a Kano.
Na'am.
Akwai wani takalmi ana ce da shi ɗan China, ban sani ba ko ka san shi, wani irin 'yan slippers ne 'yan China, blue da green da an yi su.
Eh, wanda ake ce mai ɗan Madina?
Ɗan Madina, eh, very good.
Eh, ɗan Madina.
Shi dai.
Yes.
To ni na fara kawo su dan Gombe lokacin, shi kuma yana kawowa, shi layinsa kenan, suna importing ɗinsa daga Nijar. Da na fara zuwa ya gane cewa wannan yaro yana da gaskiya da riƙon amana. Ka san ɗan kasuwa shi abin da yake so kawai kar ka cinye masa kaya. In dai ba za ka cinye kaya ba kuma kana da turnover mai kyau, to ɗan kasuwa ba wanda ya kai ka a wurinsa. A ƙanƙantan shekaru na Alhaji Yusufu da na fara, aka waye gari Alhaji Yusufu yana cika min roka daga Kano zuwa Gombe. Aka waye gari zai iya cika min tirela da wannan ɗan Madina. In kawo shi kuma in zo in sayar kuma in sake mayar masa da kuɗinsa.
Masha Allah.
Don haka ina jin daɗi da Na tina irin taimakona da suka yi don suka taimaki rayuwana a layin takalmi.
Masha Allah.
To, na ƙarshe kuma shine akwai abokina wanda na ɗan maybe ban ambaci sunansa ba.
Na'am.
Duk dai a layin kasuwa. Ana ce da shi Mr. Gilbert, wani bature ne, baturen Philippines. Yana daga cikin wanda Allah ya haɗa jini na da shi tun mahaifina yana raye. Yakan zo, in ya zo Gombe aiki, sai ya zo ya gaishe da mahaifina. Shi ma matashi ne kamar ni a wancan lokaci. In ya zo Gombe sai mun je ya gaisa da mahaifina.
Masha Allah.
So shi ma yana cikin larasi da nake tunawa da shi, ya taimake ni, ya bani shawarwari.
Masha Allah.
Bature ne amma kuma har gobe muna tare da shi. Wata rana zai kira ni ya ce min "my brother", wata rana ya ce "my friend".
Allah sarki.
So haka muke rayuwa. Mutum ne wanda ya san layin kasuwanci, kuma duk wani abu da ya fito layin kasuwanci, so wanda ya shafe shi ko ya shafi abokanansa, zai introducing mani. Inda zan samu fa'ida kuma za a yi.
Masha Allah. Ka yi magana akan iyali, na manta ban tambaye ka ba. Zuwa yanzu kana da 'ya'ya nawa da mata nawa a daidai wannan lokacin?
So alhamdulillah, yanzu ina da iyalai, ina da mata huɗu kamar yadda shari'a ta tanadar, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku aure mata biyu, uku uku, hurhuɗu, in ba za ku iya yin adalci ba ku tsaya ga ɗaya.
Masha Allah.
To ina da mata huɗu.
Masha Allah.
Ina da kuma 'ya'ya ko 21 ko da biyu.
Masha Allah.
Rayayyu.
Masha Allah. Allah ya raya su, Allah ya ɗayyaba, Allah kuma ya riƙa maka su.
Amin ya rabbi.
Yadda aka rabu da baba lafiya, kai ma Allah ya ba su ikon kyautata maka.
Amin ya
Allah ya baka tsawon rai da lafiya, ya zama na cewa kana raye za su samu nasara, su samu ɗaukaka. Kai ma yadda baba ya shiga rayuwarka, Allah ya saka shiga rayuwarsu.
Amin ya hayyu ya
Wannan shine ni ma babban addu'a da na yi muku, don wannan addu'ar wannan addu'ar ba ƙaramar nasara ba ce in Allah ya ba muku shi a raye.
Ya
Masu kallon mu, a haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Abubakar Manga Usman, wanda kuka fi sani da Ɗan Makoyan Gombe. Kuma alhamdulillah, ni kaina da na yi wannan interview ɗin, na ƙara da abubuwa da dama a cikin rayuwarsa. Musamman za ku ga yana ta maimaita cewa haƙuri, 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 haƙuri. Tabbas rayuwa tana tare da jarrabawa da ruɗani da abubuwa da dama, musamman wannan yanayin da muka shiga. So dole sai mun koyi haƙuri, mun ci gaba da sa zuciyar mu haƙuri. Ganin wani da abu kai ya tayar maka da hankali. Lokacin ka in yi, wallahi Allah zai baka, babu wani abu da zai faru. Kuma Allah bai yi kowa ya zama daidai da rayuwar wani ba. Dole wani zai fi wani, ko da ku gida ɗaya aka haife ku. Wannan ba wani abu ba ne ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya ci gaba da buɗe mana. Kuma muna godiya sosai sosai. Ina miƙo godiya ta ga Gombawa, ga masarautar Gombe. Allah Ubangiji ya ƙara wa mai martaba lafiya. Allah ya ƙara masa imani. Allah ya ƙara masa nasara. Allah ya ƙara haskaka masa zuciya. Mu masoya ne na mai martaba, kuma in Allah ya yarda wata rana za mu zo mu ba da mu a masarautar Gombe ka'in da na'in, daidai bakin gwargwadon mu. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, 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 ranka ya daɗe. Amin, amin, ranka ya daɗe.